Wallahi kowane ne sai sun rabu da izinin Allah. Kowane ne na gaya ma sai sun rabu da izinin Allah. Firaku ne na yankan shakku. Wallahi firaku ne na alatsi na uwar mai ƙarya. Dan uwa, kowane ne za a raba da izinin Allah. Amma mutum ya ji tsoron Allah. Na ba da sirrin nan ne ba don wani abu ba, don yawan kira da na samu. In an ga wata mu'amala da ake wacce ba a so kuma ba ta da kyau, ba alfana a cikinta, a aikata wannan sirrin, wallahi wuni ɗaya ne sai an rabu bi iznillahi ta'ala, albarkar annabi da alƙur'ani. Firaku ne na yankan shakku, lamari ne na Allah kuma sai Allah ya yarda. Amma wallahi malam, asiri ne gadaje kuma ajiyayye. Ga yanan yan uwa, kai sharing, kai wa annabi salati, kai sharing sosai dan yan uwa musulmai su amfana, kai wa annabi salati. Eh, kak fito muna cewa ku sharing, a'a, yana amfanar da mutane sosai fiye da duk yadda kake tunani. In ka samu daman yin sharing ka yi, in baka da daman yin sharing ka ɗau sirrin ka je ka jarba, an baka saboda annabi Muhammadu, ko baka yi sharing ba ko baka yi comment ba. A dan uwa, firaku ne gashi. Wa yawma taqumu sama'u yawma idhin yatafarraqun ake rubutawa kafa bakwai a jikin bakin takarda. Kar ku ga na kafa farin takarda, a'a, baki ake samu, ana samun bakin takarda a ko ina. In aka rubuta kafa bakwai, duk inda na buɗa ɗin nan za a sa sunan wanda ake so a raba. Sunan mutum ɗaya ya kalli sama, na ɗayan ya kalli ƙasa. Duk sunan mutane biyu ne, ɗaya ya kalli sama, ɗaya ya kalli ƙasa. Ana yin laya. Wannan shine halatiti. Halatiti, in ka je Islamic ka ce a baka wannan halatiti. Halatiti bai da wahala. A jikin bakin takarda in ka gama rubutawa za ka tsiyaya a jikin bakin takarda. In ka tsiyaya, so ake kawai ka zuba a sama, yana da wari, sai ka naɗe kai laya, sai ka ajiye a ƙasa. Za ka rubuta wannan ayan kafa ɗaya, wa yawma taqumu sama'u yawma izin yatafarraqun, akan ƙasa, akan ƙasa, ma'ana akan ƙasa za ka rubuta ayan, sai ka ɗaura layan akan ayan, ka ɗaura. Dan Allah ka zuba wuta a kai. Lokacin da wutan ya fara ci, ka ce Allah ya raba min wane da wane yau ɗin nan. Wallahi dan uwa, ranan sai Allah ya raba ma sunan taki. Wannan firaku ne na yankan shakku, wallahi firaku ne na alatsi na uwar mai ƙarya. Wanda ya ce babu asirin firaku, je ka jaraba. Wallahi je ka jaraba. Na baku saboda annabi Muhammadu, daga ni yaron malam mai guguwa, masoyin manzon Allah. A wani aikin asiri sai gado. Fatan kowa ya huta lafiya, a ɗan ƙaramin su kuma babban su.
Ga wani sirri da zan bayar, wannan zai taimake ka ƙwarai da gaske. Idan kana da wani muhimmin abu ko kwangila ko kana neman wani matsayi ko aikin gwamnati ko kana so ka yi karatu Allah ya baka aiki ko kake so Allah ya ma dalilin rufin asiri, ga sirri da zan baka na suratu Yasin. Yadda ake yin ta, sirrin Yasin ne, amma ana yin ta ne tsakanin isha da magariba ko tsakanin magariba da isha. Idan ka tashi ka gama sallar, kai ka idar da sallar magariba, to kar ka tashi a gurin. In ka haddace, ka karanta Yasin kafa ɗaya. In baka haddace ba, ka karanta, ka ɗauko abun ko Ƙur'ani, yanzu kan ko a waya ma akwai Ƙur'ani, sai ka karanta Yasin kafa ɗaya, sai ka roƙi buƙatar ka ta aiki ko buƙatar ka ta rufin asiri. Ba za ka yi kwana 7 ba, duk abin da ka dosa kana wannan aiki ɗin, Allah zai sanya taimakonsa, za ka ga rufin asiri. Na ba da sirrin nan saboda manzon.